A jama'a, yau ina so yi magana ne akan wani malami wanda aka fi sani da suna Masussuka, somebody Yahaya Masussuka. A haƙiƙa wata rana idan na zauna na kalli wato wannan malami suna Malam Yahaya Masussuka, na kan yi mamaki. Abinda nake so in hankarar shine a nan, wannan malami mai suna Malam Yahaya Masussuka ya ɗauko karatu ne irin wanda ba sabo ba ne a Najeriya. Ba sabo ba ne a Najeriya. Ma'ana, irin karatun da ya ɗauko ɗin nan irinsa ne Muhammad Marwa, wato shugaban Maitatsine na Kano, wanda ya yi, wanda ya fara wa'azi da shi ma a hankali a hankali ya tara jama'a, sai ya fara cewa abu kaza haramu ne, kamar sa talabijin, sa su firiji, fanka, wasu abubuwa yake cewa haramun ne aiki da su. Gidanka kawai ya zama babu komai, ba magana da Turanci, ba magana da kaza, duka Yahudanci ne. A hankali a hankali har abu ya kai ga an samu mutuwan dubban al'umma. Irin wannan karatun fa exactly irinsa ne Muhammad Yusuf ya fara shi. Wato ina jin tsakanin 95 95, a sani na dai kamar a 1999 ya fara zuwa Mubi yana yin wa'azi. Ni ya Usaid Mubi ina ɗaya daga cikin masu ɗaukansa bidiyo lokacin da Muhammad Yusuf, wanda ya fara asasa Boko Haram, ya fara zuwa wa'azi a Mubi. Ina ɗaya daga cikin wanda nake sa kamara na ɗauke shi in yi kaset ina sayarwa mutane kafin ya zama Boko Haram. Yau da gobe sai ya canja, ya fara tallata abubuwa da ya shafi insecurity. Kafin wannan lokacin ya riga da tara magoya baya, akwai a Kano, akwai a Taraba, akwai a Adamawa, Borno, ina duk inda kake tunani ya tara magoya baya, saboda ya je wa'azi, ya fara maganar Boko Haram ne. Saboda jahilai ne ya mafi akasari yake ɗauka, jahilai ne. Yau irin wannan karatun exactly Masussuka yake karantarwa. Ya fara da abin da Muhammad Marwa ya yi. Muhammadu Marwa shi ma haka ya fara karatu. To ku gaya mini mene dalilin da yasa ba za a ji a tsare mutumin nan a dakatar da shi daga irin karatun da yake yi ba, sai ya haɗa jama'a, ya haɗa jihohi daban-daban, ya haɗa al'umma tukunna sun dawo threat, wato sun dawo matsala a cikin Najeriya, kafin nan za a ce a da an yi maganin shi, da an yi maganin shi? Ku je ku dubi karatun Yahaya Masussuka, ku koma baya ku binciki tarihi yadda Muhammad Marwa ya karatu. Me yasa ake ce musu Maitatsine? Muhammad Marwa ya karanta da Qur'ani zalla, ya ce ba za a bi kowane littafi ba sai abin da Qur'ani ya faɗa. Masussuka yana cewa shi ma Qur'ani zalla. A shekarun baya kaɗan akwai wasu daga cikin irinsa da suka fito a Katsina, wasu a wasu ina ne suka fito suke cewa Muhammad Marwa an zalunce shi, kashe shi da aka yi. Suna nan a Facebook, akwai videos ɗin duka za ku kalla. Bayan akwai bincike da ya tabbatar da cewa Muhammadu Marwa da ake magana shugaban Maitatsine ba ma musulmi ba ne. Shi ma duka akwai videos, akwai report ɗin wanda federal government ta fitar a 1981, 1980 akan cewa Muhammad Marwa fa ba musulmi ba ne, duk da ya fito a matsayin malami yana ikirarin musulunci. To ku gaya min jama'a, wai irin wayannan ƙananan ƙananan abubuwa muke kallo ba su ne suke zama insecurity ba? Za mu zauna ne tukuna muna zuba ido muna kallo sai abubuwa sun faru marasa kyau za mu zo mu ce a da mun sani da mun yi magana, ko da mun sani da an yi kaza? No, dole mu tashi mu fara duba ƙananan abubuwa irin waɗannan mun kasance za su kawo matsala cikin Najeriya, a yi magana a kansu, gwamnati ta ɗauki mataki a kansu, ba sai idan abu ya ɓaci sana'ar sai ya za da shi ba. Ina kira ga gwamnan wato jihar Katsina da kuma shugabannin tsaro na jihar Katsina, wannan mutum mai suna Yahaya Masussuka akwai buƙatar a tuhume shi da kyau, don karantarwansa exactly irin karantarwa Maitatsine ne.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, da fatan kun saurari abin da wannan mutum ya fito yana faɗi dangane da bin Alkur'ani da kuma irin abubuwan da ya jingina bin Ƙur'anin da sunan ta'addanci na wani wai Marwa Maitatsine da wani ɗan Boko Haram. Da farko dai al'umma kusan cewa mu mabiya Ƙur'ani ba 'yan tatsi ne ba ne ba, sannan kuma mu ba 'yan ƙalaƙato ba ne ba. A kullum muna addu'a Allah ya shirya 'yan tatsine su fahimci gaskiya, su riƙe littafin Ƙur'ani, su dawo su bauta ma Allah da littafin da Allah suka wa annabinsa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka zalika sannan kuma muna yi ma 'yan ƙalaƙato addu'a da kuma nasiha cewa ƙalaƙata ba addinin Allah bane ba, su tuba su koma zuwa ga Allah. Addini a wurin Allah shine musulunci, domin abin da Allah ke ne faɗa mana a cikin Alƙur'ani a cikin Suratul Ali Imran: "Inna ad-dina inda Allah al-Islam." Lallai addini a wurin Allah shine musulunci. Da haka a gurguje zuwa ga abin da wannan mutum ya faɗa da sharrin da ya ma ya ƙaƙaba ma Alƙur'ani da sunan cewa shi ne ke haifar da ta'addanci, da sunan cewa idan aka bar da'awar masu Alƙur'ani to za a bar abin da nan gaba za a zo ana kuka ana da na sanin cewa mai sanya ba ɗauki mataki tuntuni ba. Su haka zan yi wannan magana ne zuwa ga kunnen DSS, wato jami'an farin kaya kenan, da kuma hukumar 'yan sanda ga baki ɗaya, da dukkan hukumar take da ruwa tsaki a ɓangaren tsaro na al'ummar Najeriya. Ku ji wannan, sannan ku saurari wannan. A danganta ta'addanci da bin littafin Ƙur'ani, babu rashin adalcin da ya kai wannan. Sannan kuma dukkan musulmin da ya danganta ta'addanci da Alƙur'ani, tabbas wannan mutumin ya yi ridda, ya ba addinin musulunci. Domin Allah ke cewa a cikin littafin sa mai tsarki cewa inna hazal qur'ana, lallai wannan alƙur'anin da wannan ɗan sharrin yake cewa masu aiki da ƙur'anin su suke haifar ta'addanci. To Allah sai yake cewa wannan batu ba haka yake ba, ga yadda abin yake. Inna hazal qur'ana, lallai wannan ƙur'anin, ya hadi, shi aikin ƙur'ani shine shiryatarwa, lillati hiya ahsan, ga abin nan da yake mafi kyau. Ashe idan ana nema a shiryi zuwa ga abin da yafi komai kyau, shine sai a bi littafin Alƙur'ani. In an bi Ƙur'ani ba ta tsine ake ba, shi kanshi Ƙur'ani ma faɗa yake da 'yan tatsina. In an bi Ƙur'ani ba zama ake yin Kala Kato ba, a'a, shi Ƙur'ani ma faɗa yake da yin ƙala ƙaton su su zo su anshi addinin musulunci. In an bi Ƙur'ani ana zama musulmi ne. So haka a gurguje ba tare ɓata lokaci ba, zan kira Malam Baffa Hotoro a mu tambaye shi mu ji shin mabiya Ƙur'ani ne suka haifar da ta'addanci na Boko Haram kamar yadda wannan bawan Allah ya bayyana, ko kuwa wasu rukunin wasu maluma ne a cikin ƙasar nan da suka yi da'awar sunna? Assalamu alaikum, Malam Baffa. Don Allah, me zaka ce dangane da aƙidar Boko Haram da waɗanda suka iya tallata ta ko suka asasa ta da sunan addini? Ka yi wa al'umma bayani, suna jinka.
Malam Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kansa. Maganganun Malam Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, waɗanda ya yi, waɗannan maganganu sun ba da gudunmowa a lokacin da su Muhammad Yusuf suke ƙoƙarin ƙirƙirar Boko Haram. A nan gefe guda kuma malaman da ake nunawa suna yin maganganun da suke dacewa da abin da Muhammad Yusuf yake karantar da su. Malam Ja'far yana cewa za mu harba bindiga da alburushi, mu dasa bom in ya kama, za mu shige gaba mu ja zugar, ko ta waye ko ta kife ko ta wane ne, komai ya ta fanjama fanjam, za mu kaza. Yana maganganun da a wannan lokacin gudunmowa ne ga aikin da shi kuma Muhammad Yusuf yake can yake yi a ƙarƙashin ƙasa. Malam Yusuf ya sani, Malam Ja'far ya sani ko bai sani ba, irin waɗannan huɗubobi da ya dinga yi na za mu harba bindiga da alburushi, kowa ya sai bindiga, irin waɗannan maganganu da ya yi a wancan lokacin sun ba da gudunmowa ga wancan yunƙuri shi kuma na Muhammad Yusuf a Maiduguri. Haka nan Malam Albani Zaria, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, shi ma kusan sau uku yana cewa zai yi yekuwar jihadi, za a fito, za a ɗau makamai, za a maimaita jihadin Ɗan Fodiyo. Ya faɗi wannan maganar ya tafi a ƙirga, har date yake bayarwa. To kaga duk wannan shi kuma can Muhammad Yusuf yana karantar da su a fito a yaƙi, a fito a yaƙi gwamnatin Najeriya. Su kuma Malam Ja'far da Malam Albani ba su ankara ba suna waɗannan maganganun, ba su tashi ankara ba sai daga ƙarshe bayan su Muhammad Yusuf ɗin sun ɗau makamai sun fara yaƙin, sai suka ankara suka gane haɗarin abin, sannan suka kama raddi Ga wato Boko Haram da waɗannan maganganu na shi Muhammad Yusuf. To kaga waɗancan maganganun nasu laifi ne mu ɗauko su mu yi musu addu'a, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, mu kuma ce waɗannan maganganun ba daidai ba ne?
Kowa ya tanadi abin da zai iya har ya zuwa lokacin da za ku ji umarni cewa a fito. Duk mai makami ya ƙara akan na da, wanda baya da bindiga ya mallaka, mai kwari da baka ya koya, wanda ya iya ya koyar da wani, mai lauje, mai barandami, mai takobi, mai adda, mai majaujawa, kowa ya tanadi abin da zai iya. Wallahi tallahi ba da wasa nake muku ba, da gaske nake faɗa muku. A je a yanko kansa, kowa ne ko ya yi kalmar shahada ya ce shi musulmi ne, matuƙar yana tare da arna, wallahi za mu yi umarni a kashe shi. Idan ya so mu fito mu mutu, mun sai in mun mutu aljanna ce makomar mu insha Allah. In mun yi nasara za mu kafa tutar musulunci, kalmar la ilaha illallah. Wanda ma ke da burin ci gaban siyasar ba za ta ci gaba ba, dan rigima za mu tayar ta bala'i.
To alhamdulillah, Malam Babba, Allah saka mara alkhairi, Allah cikin mahaifa, kuma kai ma Allah shirya ka. Al'umma, a wannan kenan a iya kaɗai nan wannan da muka waya da shi a yanzu, Malam Hotoro, ba dan aƙidar mu ba ne ba, a cikin wayancan maluman yake, amma ya faɗi gaskiya. Wa shahida shahidun min ahliha, ya ba da shaida akan ahalinsu. To wannan shine gaskiyar zance. Duk wanda yake tuhumtar bin Qur'ani da ta'addanci, to in kana neman ƙarshen mara adalci, ƙarshen wanda bai ma Allah da manzonsa adalci ba, ko ka same shi, to ka ja layi. Magana cewa kuma wai a dakatar da masussuka daga da'awa, ko yau ina in kun tsaye da masussuka wani zai miƙe, in kun kashe masussuka wani zai tashi. Da Qur'ani ba ta mutuwa ba tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kafa ta a rayuwar shi, aka ba shi Qur'anin, kuma ya zo karanta ma al'umma littafin, kuma ya yi aiki littafin, kuma ya umarci sahabban shi kuma su yi aiki littafin. To wallahi sai duniya ta tashi. Wani sharri, wani ƙagi, wallahi bai taɓa tasiri akan Qur'ani ba. Za ku yi, za ku yi, za ku yi, za ku gaji, ba za ku iya ba. Kuma ko kun kawar da mu, Allah zai tashi wasu ya zo su yi. Don haka wannan aiki ba mai yiwuwa ba ne ba. Kuma kuna ƙara shiga cikin fagen, kuna ƙara tona ma kanku asiri. Domin wallahi ko ƙaramin yaro yanzu a cikin ƙasar Najeriya ya san suwaye tushen ta'addanci, suwaye tushen Boko Haram. Daga abin da Malam Baffa Hotoro ya faɗa, an san suwaye. Gwamnati ke kan kin san, gwamnati kin san suwaye suka fara asasa Boko Haram, rikicin da ya laƙume saboda miliyoyin rayukan al'umma da kuma dukiyoyinsu, kuma an kafa shi ne da sunan addini. Kuma wa'annan malaman da aka lissafa da su ne, kuma har yau ɗaliban nasu ne in nan a yau suke faɗa da littafin Ƙur'ani. Har yau su ne, ba kuma bari suka yi ba. Da haka in an tashi bibiyan 'yan ta'adda, to gwamnati kin san suwa 'yan ta'adda. Kawai sai dai a yi rufa-rufa a ajiye maganar. Wannan kawai shi ne. Kuma da Allah ka sanya ido da kyau. Wannan bawan Allah da ya zo yake wannan bayanin cewa wai a binciki suka a zo a kama shi, a yi mai hukunci, a hana shi da'awa, don Allah ka kalle shi da kyau, ka kalli kan shi, ka kalli idan shi, ka kalli bakin shi. Dan Allah wannan bawan Allah bai ma kama da kawai 'yan ta'adda? Ka kalle shi da kyau, bai ma kama da irin 'yan ta'addan nan ba? Wallahi dan ta'adda ne, dan ta'adda wannan. Duk inda ya fito wannan dan ta'adda ne. Daga yadda yake magana, yake kallon mutane, yake wani fiki-fiki da idanuwa, wato an aiko shi zai zo ya sharri. Ta Allah ba taka ba, ta Allah ba taka ba. Littafin Qur'ani kakanninka kafirai da suka gabata sun yi, amma wala ba samu nasara ba, sai da Allah ya cika hasken shi. Allah ya yi alkawarin cika hasken shi, kuma ya cika hasken nashi, kuma zai ci gaba cikawa har zuwa ran tashin alkiyama, ko da kuma a ce kafirai da mushrikai da azzalumai ba su ba. Kuma batun da yake na Malam Muhammadu Marwa Mai Tatsi ne, Daga yake jingina abubuwan da ake ruwaitowa ya aikata ko ya haramta ko ya halatta a zamanin rayuwar shi. Tsakaninku da Allah, duk abin da ake cewa din ya kaddara ma din da gaske ne ya haramta, kaddara da gaske ne, ba wanda za mu wanke inda ya taka Qur'ani, wallahi babu shi. Kaddara din ya je ya aikata, to duk wa'in abubuwan da ya je ya aikata da ake cewa ta'addancin, Qur'ani shi ya umarni da wannan abun? Maganar a cikin bidiyon ya ce wai ya hana a yi amfani da dukkan kayan zamani. Shin Qur'ani, ayin Qur'ani su ne suka ce kada a amfani da abubuwan zamani, agogo da keke? Qur'ani shi wannan hana? Da haka Qur'ani kwata-kwata bai san wani malam Maitatsine ba. Qur'ani bai ambaci sunan shi ba. Qur'ani bai ishara zuwa gare shi ba. Don haka idan ya zo, wa iyyaku kadhiban fa alaihi kadhibu, wa iyyaku sadiqan yusibukum ba'd allazi ya'idukum. Idan ƙarya ya zo yayi da sunan Qur'ani, to akan shi ne. Ya mutu ya kuma ga Allah, zai je tar da hisabin shi. In kuma gaskiya ce zo ya faɗa, to tabbas abin da ya faɗa nan kuma zai faru. To sai a kalli abin da ya faɗa ɗin, haka yake cikin Ƙur'ani? In haka yake, to ka kenan ba magana shi bace, magana Allah ce. In kuma ba haka ba ne ba, ka kenan ya zo ne ya faɗi wani abu wanda ba cikin Ƙur'ani yake ba, mu kuma babu ruwanmu da shi. Kafin shi ana bin Ƙur'ani, bayan shi kuma an ci gaba da bin Ƙur'ani kuma har duniya ta shi. Saboda haka babu wani wanda zai dangwala mu Ƙur'ani kashi kuma a ce mu kasa bar da shi daga wannan Ƙur'ani, kowane ne. Duk girman malami, duk ilimin shi, duk shaharar shi, matuƙar ya zo ya aikata wani abu da ake tuhumtar shi, kuma wannan abin saɓanin Ƙur'ani ne, ko za mu ce wannan abin ƙarya ne, ba umarnin Ƙur'ani ba ne ba. Saboda me? Ƙur'ani ya tsira da mutuncin shi. Don haka in ma malami ya aikata daidai, kan shi. In ma bai aikata daidai ba, kan shi.